Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Mu Taru Mu Gyara, wanda muke kallon shi ta hanyar wato tashar Africa TV 3. Masu Nasiha, Nasiha Foundation suka ɗauki nauyin kawo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin karanta wannan littafi na Riyadul Muhtasibin, to dausayi na masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki, da za su tsinki a hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ƙara musu ƙwarin gwiwa a wajen wannan aiki. Yau muna hadisi na uku, za mu karanta hadisi na uku, cewa umarni da aikin alkhairi da hani daga mummuna ƙofa ce mai girma na karɓar addu'a da kuma cin nasara akan maƙiya. Hadisin shine hadisin da Imam Ibn Majah da Ahmad ibn Hibban suka fitar da shi daga cikin littafansu, wanda Ummana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, qalat an Aisha radiyallahu anha qalat dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'araftu fi wajhihi an qad hafazahu shay'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga, sai na ga a cikin fuskan shi akwai wani abu da ke nuna wato wani abu yana damun shi. Hafaza ma'ana mutum ya dinga numfashi da sauri a cikin zuciyar shi saboda wata damuwa, kamar da muke cewa ajiyan zuci lokaci bayan lokaci. Fatawadda walam yukallim ahadan, sai manzo Allah sallam yayi alwala, bai wa kowa magana ba. Qalat falasaqtu bil hujrati astami'u ma yaqul, sai na je na manne a ɗaki kusa da ƙofa na inda zan dinga jin abin da yake faɗa a masallaci, domin na ji me zai faɗa. Ya yi alwala ya shiga masallaci. Faqa'ada ala al-minbar, sai musulmi ya zauna akan minbari. Fa hamidallaha wa athna alaihi wa qal, manzo Allah ya gode wa Allah, ya yabi Allah, sannan ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah ya qulu lakum, Allah yana faɗa, yana ce muku, muru bil ma'ruf wanhaw 'anil munkar. Kina hadisi ne kudusi daga wurin Allah subhanahu ta'ala, ko ruwaituwa daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Allah yana ce muku, muru bil ma'ruf, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wanhaw 'anil munkar, ku yi hani daga mummuna aiki, qabla an tad'uni, Allah yake cewa kafin ku roƙe ni, fala ujibakum, kafin ku kira ni ba zan karɓa muku ba, wa tas'aluni fala utikum, kuma ku roƙe ni ba zan ba ku ba, wa tastansiruni, ku nemi nasara ta in ba ku nasara da galaba akan maƙiyanku, fala ansurukum, ba zan taimake ku ba. Aisha radiyallahu anha take cewa fama zada alaiha hatta jalas, manzo Allah bai gushe, bai ƙara komai akan wannan kalmomin ba har ya zauna. Ana su ya faɗa ko su ya ta maimaitawa. Ibn Majah da Imam Ahmad ibn Hibban suka rawaito shi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi da sauran malamai. Mai fa'idojin da za mu samu a cikin wannan hadisi? Hatsarin sakaci da barin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, kuma wannan dalili ne da zai jawo Allah su ta'ala kada ya karɓa addu'anmu, kuma dalili ne zai sa Allah ya saukar da bala'i a gare mu, kuma dalili ne da zai iya sa Allah ya ɗora maƙiyanmu a kanmu. Ɗaya cikin malamai, Muhammad Munir Dimashqi, ya faɗa a cikin wannan hadisi yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu mu kyakkyawan aiki, mu hani daga mummuna, saboda kada wani yini ya zo, ranar da za ta zo, zunubai su yaɗu da munkarai, ba mai umurta ba mai hani, don haka sai maƙiyanmu su samu galaba. Wata sallata alaina al'afatu wal balaya, cututtuka da bala'o'i su sauka gare mu da musibobi saboda mun hana haka. Kamar yadda muke gani a lokacinmu yanzu, rashin Ya sa 'yan ta'adda sun kai inda suka kai. Gashi ana ta addu'a, ana ta cewa Allah subhanahu ta'ala ya muna magani, amma Allah subhanahu ta'ala ya ƙyale mu. Saboda me? A sakaci da aka yi, ba umarni da kyakkyawan aiki, ba a hani daga mummuna, an bar abubuwa suna tafiya haka, kowa yana abin da ya ga dama. A makaranta ne, a jami'o'i ne, tsiraici nan, komai ba mai cewa komai domin kada a ce mana wani abu. To wannan shi ke jawo bala'o'a su mamaye al'umma, su rurrufe mu ko mu kasa yadda za mu yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu gane kuma ya tausaya mana. Don haka barin amru bil ma'ruf da nahy anil munkar, idan muka yi shi, bala'o'a za su sauka, kuma Allah mu ta neman shi taimako ba zai taimaka mana ba. Don kenan idan muka bar kyakkyawan aiki, umarni da kyakkyawan aiki, muka bar hani daga mummuna, to Allah subhanahu ta'ala zai ƙi karɓa addu'ar mu kuma zai ɗora maƙiya a kanmu. Shi yasa Imamu Zahabi cikin littafin shi Kaba'ir yake cewa barin amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar yana cikin kaba'ir dhunub, yana cikin kaba'ir dhunub, manya manyan zunubai. Saboda me? Su ne waɗanda ake faɗi cewa za a yi azaba a kansu, ko Allah zai ce ya nisan da mutum daga rahama ko ba ruwan shi da shi. Manzo Allah sallallahu yana damuwa da al'umman shi, yana kula da al'amarinsu, baya so wani abu da zai zo ya same su na bala'i. Shi yasa yake ƙoƙarin da ya ga wani abu da zai kusantar da su daga Allah ya faɗa musu, abin da zai tsiyatar da su, nisantar da su daga Allah kuma ya faɗakar da su. Nan da manzon Allah su suka cewa da ta'muruna bil ma'ruf, za ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani daga mummuna, wa'azi, kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga bautawa Allah da yin sallah da azumi, duk wani abu, magana ce am, duk wani abu da ake cewa ma'ruf, Allah ya yarda da shi, yana son shi, to mu yi kira zuwa gare shi. Wannan abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu yi. Duk wani abu da ake cewa abun ki, mu yi hani zuwa gare shi, ko menene, ko da rashin iya sallah ne, rashin koyon ilimi ne, mu kira mutane mu nuna musu. Su da haka wannan shine zai ba mu nasara, ya sanya cewa Allah subhanahu ta'ala ya karɓi addu'an mu idan mun yi addu'a, kuma ya tausaya mana, ya kare mu daga bala'o'a wanda za su mamaye al'umma. Amma da duk ba haka aka yi ba, to muna cikin hatsari wanda zai iya sa mu koma, wato muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, muna kiran shi. A wani hadisin ma manyan malamanmu, manyan mutane na ƙwarai su kira Allah, amma kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙyale su. Saboda me? Mutane suna ganin ana saba wa Allah, suna ganin ana yin abin da ke fusata Allah, suna ganin ana yin abin da bai da kyau, amma suna yin zaman su, ba sa hanawa, ba sa magana, ba sa gyattawa, da cewa mutum kawai no, Allah dai ya kyauta. So ka je kana ta Allah ya kyauta, ka zauna ka faɗi wani ga abin da yake, wani ga abin da yake, ba tare da ka mashi nasiha ba, ba tare da ka jawo hankalin shi ba, ba tare da ka je ka umarce shi da kyakkyawan aiki, ka hana shi daga mummuna ba, ka samu zunubin giba, ka samu zunubin yaɗa ɗan uwanka musulmi, sannan ka samu zunubin rashin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna wanda Allah subhanahu ta'ala ya umarce ka ka yi, ka tashi a kan shi. Don haka kenan azaba da narko na azaba da raɗaɗi zai zo ya mamaye mu daga wurin Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya sanya mu cikin waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani daga mummuna, ka kare mu daga azaba wadda za ta mamaye mu gaba ɗaya. Cikin fa'ida ta ƙarshe da za mu samu a cikin wannan hadisin shine rashin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna yana jawo maƙiya su hau kanmu, maƙiya su ci galaba a kanmu. Domin duk lokacin da ya kasance munkari ya yi yawa a cikinmu, to zai zama mai ba wani wanda ke jin wani tsoron Allah, ba wani wanda tunanin Allah da tunanin addinin Allah da kare hurumin Allah da kare daula ta musulunci zai dame shi. Kowa ma sha'an shi yake, ya nutse a cikin zunubai. To kenan idan maƙiya suka zo za su same mu muna da hazima nafsiya, zukatanmu rauni suke da shi, ba su da imani cikakke a cikin zukatanmu, tunda kila mun ɗauki cewa mu ne adhaful iman, za mu ƙi abun kawai da zuciyarmu, ba za mu hana ba, kowa ana masha'a. Kenan fasadi ya cika gari, masu giya suna giyan su, mazinata suna gida gidan karuwai da komai, ba wanda zai hana. To sai Allah subhanahu ta'ala ya lulluɓe al'umma ko ya rufe ta, ya yi mata ruwan azaba gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Wannan shine darasinmu na yau, wanda tambayan da za mu yi a cikin wannan yini kuma wannan darasi shine, cikin wannan hadisi ya nuna cewa ba a karɓar addu'a ga wanda yake ganin munkari yana yin shiru a kan shi bai gyarawa, ko yake ganin an bar wani kyakkyawan aiki kuma bai lurar da mutane a kan shi ba. Duba a cikin hadisin nan da muka karanta, ka zaƙulo, ki zaƙulo mana ina aka gano haka a cikin wannan hadisi, sai a rubuto tambaya a amsa ta. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.